Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana miƙewa Hajiya Fatima ta yi murmushi tare da faɗin, "Wawiya kawai, babu so me ya kawo kishi. Yarinya bata san komai ba sai shirme." Sadiq ne kwance a falon, abin duniya ya dame shi, banda juyi babu abin da yake. Ga shi ƙirjinsa na wani irin tafarfasa. Jin turo ƙofar ya saurin tashi zaune, Munira ce bin ta yi da wannan kallon wanda ba ta so. Sai dai abin mamaki, gani ya yi ta kwankwance masa idonta tana mai cike da ƙwarin gwiwa. Bin juna suka yi da wannan kallon. Tsawon lokaci, ganin kallon da take masa, murmushi ya suɓuce masa ba tare da ya shirya ba, duk da cewa yana cikin damuwa. Lashe leɓɓansa ya yi sannan ya duke idonsa yana sannan ya ɗauke idonsa yana murmushi. Yana ganin wucewarta ya yi saurin ficewa zuwa part ɗin Annanin shi. "Annanin, na'am. Na ga ta dawo, yaya kuka yi da ita?" "Ina ruwanka?" "Annanin, ki gaya min don Allah." "Na ce babu ruwanka ai ko? Amma dai Annanin, ya kamata in san wani abu fa." "Eh, abin da kawai zan gaya maka, idan za ka dawo gida ka dinga ƙoƙari kana taho mata da wani abu." Cikin sauri ya ce, "Tom Annanin, amma kamar me ko ma mene ne?" "Tam, insha Allahu zan yi hakan. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan gaya maka, idan kana yin wasu abubuwan wanda ba su dace ba gabanta, ka yi ko bayan idonta, ka bari, ba na so." Jim ya yi yana nazari sannan ya ce, "Annanin, kamar me kenan?" "Ina nufin ka guji abin da yake haramun, ka tsaya ga iyalanka kaɗai." Da ƙyar ya iya tattaro yawun bakinsa ya haɗe sannan ya ce, "Zan kiyaye." Zama ya tsawon lokaci yana jiran ya sake jin wani abu gurin Annanin, amma bayan wannan bata ƙara komai ba, don haka ya tashi kawai ya fice. Kwana 2 kenan Sadiq bai fita ba, kuma magana ko gaisuwa bai haɗa shi da Munira ba, ba ta fitowa sam. Ko za ta fito sai ta tabbatar baya falon, shi ma ba wani damuwa ya yi da ganin nata ba, don haka ma bai shiga ɗakinta ba. Rana na uku Sadiq ya fito cikin shirin zuwa ofis, wannan lokacin ma bai nemi Munira ba. Ficewa kawai ya yi abin shi. Yana zama cikin motar wayar shi ta fara ƙara, bayan ya duba ya ga tsoho ne, don haka cikin sauri ya ɗauka. "Baba, barka dai." "Ba na buƙatar gaisuwarka, Abubakar." Cikin mamaki ya ce, "Tsoho, mene kuma har haka?" Juyawa ya ce tsoho ya yi, "Ba ka taɓa yin abin da ya ɓata rai ba kamar a ce wai Muniratu tana matsayin matarka amma a gabanka kai da uwarka a mata duka kuna kallo ba ku ce komai ba." "Tsoho, ni dai ne ban ce komai ba, amma Umma kusan duka suka mata a wajen ƙoƙarin raba su. Kuma ta mutuncin ka bar kama maganarta. Dan ba suka yi, ba duka aka mata ba. Ita ta tono tsiyar, shi ya sa na bar ta da kayanta." "Dakata Abubakar, ina ganin hankalinka amma wannan karon ka ɓata min rai. Munira yanzu matar aure ce, ko don darajar aurenta bai kamata ka bari a dake ta ba. Kenan ka nuna wa Lubna ba ta da wata daraja a gunka, ba za ka iya kare martabarta ba?" Kansa ya shafa tare da yamutsa gashin kansa yana faɗin, "Tsoho, ba haka ba ne ba. Yarinyar ba ta jin maganar kowa, har gori ta yi wa Lubna cewa ta rasa mijin aure. Ita da ta samu sanin mutuncin auren ta yi? Idan har Munira ba ta san mutuncin aure ba har yanzu, to laifinka ne Sadiq. Ban yi tsammanin kana tsoron kauɗin baki ba. Ban zaci tsiwarta za ta yi tasiri a gurinka ba, ban zaci za ka saurari shirmenta ba. Sadiq, aure na ce ku yi ba shiririta ba. Lallai lallai ina son wannan auren ya inganta, kuma Allah ya baka wannan damar tunda Allah ya mallaka maka ita. Ba na son ka jira wata dama daga gare ta. Kai ne mijin, wuƙa da nama duka a hannunka suke." Jim ya yi tare da ƙara shafo kansa sannan ya ce, "Baba, yarinyar ce tana da wuyar sha'ani." Tsaki tsoho ya ja tare da kashe wayar. Sadiq ko cikin rashin ƙwarin jiki ya isa ofis ɗin. Tun bayan fitar Sadiq ta fito ta gyara gidan ko'ina banda ɗakin Sadiq. Bayan ta gama ta yi wanka sannan ta zauna tana tuna hirarsu da Umma jiya. Murmushi ta yi a lokacin da ta tuna Umma ta ce duk ya mata.
Duk sanda ya mata kallon raini ita ma ta mayar masa. Wannan dama ce daga gare ta. Dariya ta yi tare da jin wani kwanciyar hankali na shigarta. A fili ta ce, kuma har dai ya dakan na rama kallon da Umma zan haɗa shi ta yi mai wulaƙanci. In har na rama kallon da Ummar ta ce Umma ya dake ni, zan haɗa shi da ita ta mai wulaƙanci. Misalin 3 na rana ta ɗaura girki, inda misalin 5 ta gama komai har ta yi wanka. Tana cikin shiryawa ta ji tsayuwar motarsa. Tana jin shigowarsa har ya shiga ɗakinsa sannan ta miƙe ta sa kaya. Sadiq ma wanka ya yi sannan ya fito yana ɗauke da wata ƙatuwar leda. Ɗakinta ya tura bakin shi ɗauke da sallama a daidai lokacin da take ɗaura ɗankwali. Isa ya yi bakin gadon ya zauna tare da aje ledar gaban shi yana mai binta da kallo. Ita ma zama ta yi kan kujerar madubin tana mai bin shi da kallo, irin wadda ya jima yana mata. Yadda take rarrage ido ya sa shi saurin kawar da kansa tare da murmushi, yayin da hakan ya ba ta damar ganin gurin cizon da ta yi mai. Zuwa can ya sake juyowa, ganin kallon da take masa ya sa shi faɗin, yaya da kallo haka? Motsi ta yi da baki ta yadda baya jin me take cewa. A hankali ya sake cewa, ta mudircin, wannan kallo haka na mene ne? Motsawa ta sake yi da baki, don haka ya murmushi kawai tare da faɗin, wannan kallon nawa ne ƙanwata. Kanta ta kawar yayin da ya bi ta da kallon yana mamakin irin kallon da take masa. Miƙewa ya ɗaga ledar ya ɗaura jikinta, gashi naki ne. Menene shi? Ki duba za ki gani. Buɗewa ta yi ta gani takalma ne da turaruka. Cikin sauri ta taɓe baki, ni ban so. Saboda me? Motsi take da baki baya jin abin da take faɗi, don haka ya ƙarasa gabanta yana faɗin, ban ji me kika ce ba. Ɗauke kanta ta yi yayin da ya sa hannun shi ya riƙe kanta suka fuskanci juna ya ce, me yasa na kawo miki abu ki ce min ba kya so, meye dalili? Ban so ne kawai. Kanta ya ƙara riƙewa, sai kin faɗa. Cikin kuka-kuka ta ce, ni ban so, ai da ba ni kake saiwa ba. Sai yanzu nan ka ga ƙasa ya rufe idonta, ka kai wa Lubna mana. Rintse ido ya yi. Rintse ido ya yi jin ta ambaci Aliya. Duk da bata kira suna ba, cikin sanyin jiki sosai ya ciro gilashinsa a aljihun gaban rigarsa ya sanya. Yayin da lokaci ɗaya yanayinsa ya canza, a hankali ya taka ya isa windo. Ya isa windon ɗakin ya yaye labulen ya tsaya a gurin tare da tura hannunsa duk biyun cikin aljihun wandon shi. Ya jima a haka yayin da Munira ta zuba wa bayansa ido. Tana mai ji a cikin ranta ba za ta iya amfani da abin da zai bata yanzun ba. Cikin siririyar muryarsa ta ji ya ce, wannan musamman na sayo saboda ke fa. Ban so. Juyowa ya yi ya dawo kusa da ita ya tsaya yana binta da kallo, a hankali ya koma ta bayan kujerar da take ya zauna ya rankwaɓo da kansa. Ya sumbace ta a wuyanta tare da faɗin, ban son wannan wasan ta mudircin. Ni na gaji kin ji? Kayan nan ke na siyo ba Lubna ba. Me yasa ke ba kya jin magana ne wai? Ni wallahi ban so, ban so, ka je can ka kai wa waɗanda ka saba bawa. Ji nan Munira, yi haƙuri. Na gane kurena, wallahi na gaji da wannan rigimar taki fa. Ai ni kuma wallahi ba zan taɓa yadda da duk wata magana da za ka gaya min ba. Jim ya yi sannan ya ce, na gane abin da dai ban son yi ɗin shi ne maganinki. Jibe ki don Allah, me kike taƙama da shi ne? Ɗauke kanta dai don haka ransa ya ƙara ɓaci sosai har idon shi ya fara canza launi. Cikin faɗa ya ce, wane ne kike murguɗawa baki? Gyara bakin nata ta yi yayin da ya yi kwafa cikin tsabar haushi ya ce, na san maganinki, daga yau ba zan sake rarrashin ki. Ba zan sake rarrashin ki ba kuma zan nuna miki iko ni ɗin wane ne, sai na miki abin da ko godiya aka ce ki min ba za ki iya ba. Ballantana ki gaya min zancen banza. Wallahi in dai hakan ta kasance ka ce ba sunana Munira ba. Da mamaki ya sake kallon ta ya ce, za mu gani to, wallahi kuma sai na gaya wa Umma abin da ka ce. Ki yi wa Ummati ma ba Umma ba, ki gaya wa Ummati ma ba Umma ba, mara kunyar yarinya kawai. Wallahi bakinki ma sai ya so ya motsa, amma jijiyoyin su gagara motsawa. Idan hakan ta faru ba a haife ni da jini ba kuwa shikenan za ki sani. Duk abin da kika faɗa ki rubuta ki ajiye.
A fusace ya fice yayin da take jin ta wasai ko banza yau ta rama abin da ya mata. Bayan kusan awa da fitarsa, ta ga kiran waya daga Inisilim. Hannunta na rawa ta ɗauka, rabon da su yi waya ta manta. Amsa sallamar ta yi sannan ta shiga gaida shi. Bayan ya amsa ya ce, "Ɗazun mijinki ya zo min da labarin tafiyar ku Ingal jibi." Jim ta yi cikin rintse ido sannan ta ce, "Da ni?" "I, da ke, yaya aka yi?" Buɗe idonta ta yi, "Abbanin, ai na ce ba zan sake zuwa da shi ba saboda wancan karon fa na sha wahala da muka je da shi. Har yanzu dai baki fasa halin naki ba ko?" Sunkuyar da kanta ta yi yayin da hawaye ya fara taruwa a cikin idonta. Shi kuwa Abbanin ci gaba ya yi da cewa, "Mijinki ɗin ne kike cewa wancan karon baki ji daɗin tafiya da shi ba? Kina nufin yanzu wani ne zai koya masa yadda za a yi? Ko ko kina ganin ina da damar hana shi tafiya da ke ne? Idan ma kina da irin wannan tunanin, ki cire shi. Ke mallakinsa ce. A yanzun sai yadda ya ga dama ya yi da ke." Hannu ta sa ta share hawayen da yake shirin zubowa tare da haɗiye yawun bakinta saboda wani irin zafi da take ji cikin maƙogwaronta. Sannan ta ce, "Abbanin, wai har kuma cewa yake da za a kawo ni, ba a kawo ni da komai ba fa." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban fahimta ba, Munira." Abbanin cewa wai ni kaɗai aka kawo. Lumshe ido Inisilim ya yi sannan ya yi murmushi tare da faɗin, "Munira, natsu in faɗa miki wani abu. Wannan yaron da kike tare da shi, ki girmama shi sosai. Na lura har yanzu rawar kanki na nan. Mijinki ne, ke kanki ƙarƙashin ikonsa kike, bare kuma wani abu naki. Don haka ki mishi biyayya, zan so kuma zan yi farin ciki idan mijinki yana alfahari da ke." Hawaye ta share a daidai lokacin da ta ji Abbanin ya ce, "Ina son ki kula sosai." Tam kawai ta ce sannan ta ji Abbanin ya kashe wayar shi. A kan gado ta jefa wayar tare da kama ƙugunta tana mai zubawa waje ɗaya ido. Zuwa can ta yarfa hannu tare da faɗin, "Ya san ban son tafiya tare da shi. Ya sa shi mun burga mu je ɗin." Zama ta yi bakin gadon, duk inda ta so kawar da damuwar ta kasa, don haka ta sake jawo wayar ta kira Umma. Tana ɗagawa ta ce, "Umma, kin dai gan shi ko? Wai kuma Agadez zai tafi da ni jibi?" "Eh Munira, yanzun ya bar nan, ya ce tsoho ne ya kira ku." "Umma, ni ba inda za ni fa, wallahi ba zan bi shi ba, Munira." "Wai ke me yasa ba ki da wayo ne? Yanzun kin kira ni kina gaya min ba za ki bi shi ba, ashe kiran nawa ba shi da amfani tunda kina da yanda za ki yi." Shiru tai tana sauraron Umma. Yadda Annanin ta ji Munira ta yi shiru ya sa ta faɗin, "Kina son in baki shawara ko kuwa?" "Eh, ina so, Umma." "Yauwa Munira, idan ya dawo ki je har ɗakinsa ki same shi a hankali, ba kuma cikin fushi ko turo bakin nan naki gaba ba yadda kika saba. Sai ki ce a mu ni dai don Allah ka bar ni a nan, wata rana za mu je tare." Jim tai sannan ta tsinci kanta da cewa, "To kawai." "Yauwa Munira, idan har kin bi komai a hankali duk ba abin tashin hankali ba ne, kin ji ko?" Amsawa ta yi da to, amma duk da haka hankalinta kasa kwanciya ya yi. Haka ta kasa cin komai har misalin 9 na dare. Sadiq bai dawo ba, don haka duk ta ji ta ƙagu ya dawo. Sadiq, da alama dai Munira tana saka maka ciwon kai, na ga duk ka karaya. Allah ya kyauta, Mubarak. Ni ne ta budurcin za ta sa wa ciwon kai ito? Na ga ko da yaushe zaman naku wani iri, ita kuma har yau babu alamun hankali a tattare da ita ko kaɗan. Sosai kalmar Sadiq ta ƙarshe ta ɓata masa rai, cikin ƙoƙarin ɓoyewa ya ce, "Ban gane babu alamun hankali ba gare ta. Kana nufin ba ta da hankali ne?" "A'a, ni ban ce ba. Kawai dai ina nufin ba ta jin magana." "Kurma ce?" "A'a. Rashin jin ƙiriniya nake nufi." "Ƙiriniya? Wace ƙiriniyar ta taɓa maka?" Murmushi Mubarak ya yi tare da faɗin, "Ikon Allah, ya na ga kana kakkaucewa laifinta?" Ajiyar zuciya Sadiq ya yi sannan ya ce, "Ban ga abin da ya dame ka ba ne." Cikin son a ci gaba da zancen Mubarak ya ce, "Idan har ya dame ka, ni ma dole ya daman. Na ji an ce jibi za ka je Agadez." "I." Na ce lafiya ko tafiya babu shiri kwatsam haka? Idan rai ya ɓaci Bai kamata hankali ya gushe ba ko don saboda aikinka. Kawar da kai da sauri tare da ɗaukar gilashin sai ya sanya duk inda ya so ɓoye abin. Mubarak ya nace, don haka ya kalli hanyar da ya san zai iya ganin Mubarak. Yes. Don haka ya bi hanyar da ya san zai iya ganin Munira. Ganin babu kowa, ya maido da hankalinsa kan Mubarak ya ce, "Idan ban yi maganin Munira ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, yanzu ta raina ni da yawa. Wani lokacin sanin ina sakar mata fuska, wanda na kula hakan ke ƙara sawa abin da bata iya min shi a da ba take min shi yanzu. Babban abin da ya fara ɗaga min hankali, Annanin ta fara nuna ba ta son irin zaman da muke, duk da ina ɓoye mata, har tana ikirarin sai dai in rabu da ni." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.